Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A ƙoƙarin da take na rage wa al'ummar ƙasar nan raɗaɗin rayuwar da suke ciki tun bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Yanzu haka gwamnatin na shirin baiwa mutane miliyan 12 tallafin kuɗaɗe ƙari akan miliyan 3 da suke amfana tun da fari. Da alama wata sabuwar baraka ta kunno kai tsakanin gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar nan biyo bayan ikirarin da ƙungiyar TUC ta yi na cewa ba da yawunta ƙungiyar NLC ke shirin gudanar da zanga-zanga a ƙarshen wannan wata na Fabrairu ba. Yayin da farashin dala Amurka ke ci gaba da tashin gwauron zabi tun bayan kamawar sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Haɗin gwiwar rundunar jami'an tsaro na ci gaba da kai sumame kasuwar musayan kuɗaɗen ƙetare da ke sassan wannan ƙasa. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Yanzu haka gwamnatin tarayya na shirin ƙara yawan mutanen da za su amfana daga tallafin da take baiwa talakawa miliyan 3 a kowanne wata, domin rage raɗaɗin rayuwa tun bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin ta yi. Ministan kuɗi da tattalin arziki Mr. Wale Edun ke sanar da wannan shiri yayin wani taro da ya gudana a jihar Akwa Ibom. Yana mai cewa akalla mutane miliyan 12 gwamnatin ta ƙudura aniyar ƙarawa a kan shirin nan na ba da tallafi duba da matsi da tsadar rayuwar da ake ci gaba da fuskanta a ƙasa baki ɗaya. Wanda a ganin ministan wannan na iya zama wata hanya ta rage raɗaɗin talauci tsakanin al'umma. Idan dai za a iya tunawa, tun bayan janye tallafin man fetur gwamnatin ta sha alwashin kashe kuɗi har naira miliyan 500,000 da nufin rabawa mutanen ƙasar a matsayin ɗan hasafin da za su rage wa kai damuwar da janye tallafin man ya jefa rayuwarsu. Sai dai kuma duk da yawan waɗancan kuɗaɗe da ake cewa an ware ɗin, wasu cikin 'yan ƙasar na kukan cewa tallafin bai iso gare su ba. Comrade Ishaq Gandun Albasa na cikin 'yan gwagwarmaya da ke amo da muryar talaka. Ya zo da bayyana takaicin jin wannan hanya da gwamnatin ke bi da sunan ragewa al'umma raɗaɗin rayuwa. Bayan kuma a iya saninsa babu wani mutum guda da ya amfana koda da sisin kwabo da sunan tallafin.
Ina ƙudan yake bare romansa? Rage tallafin raɗaɗi da aka ce ana bayarwa na mutum miliyan 3, har ake tunanin za a ƙara na mutum miliyan 12 a ƙasar da kake da matalauta waɗanda suka samu talauci sama da mutum miliyan 100. Idan ka ƙara ma miliyan 12 a kan miliyan 3, gabaki ɗaya kana maganan mutum miliyan 15 ne. Waɗanda kake bayar da tallafin masu wane ne na miliyan 3? Ba a san suwa kake bawa ba, ba mu ga waɗanda ake ba ba, musamman yanki na arewacin Najeriya. Ba mu sani ba ko aljanun Najeriya ake ba, amma dai mutane 'yan Najeriya suwa kake bawa? Ba a san waɗanda ake ba ba, ba a san waɗanda suke amfana da wannan rage raɗaɗi da al'umma suke fama da shi ba. Wannan ba shine abin da ya kamata gwamnati ta kalla ba, ta kalli hanyoyin da za ta magance raɗaɗin da al'umma suke fama da shi na kai tsaye, shine ta dawo da al'umma tallafin man fetur da kuma duk wani tallafi da take tunanin zai je gun talaka na kai tsaye. Shi ya kamata ta mayar da hankali, sannan kuma ta daƙile hawa farashi da dala take yi a ƙasar nan. Yana ɗaya daga cikin abin da kullum yake daɗa angiza shiga talaucin da ƙasar nan take ciki, domin daga hawan wannan gwamnati ƙasa da shekara ɗaya zuwa yanzu, officially ta ƙara wa dala daraja da sama da naira 1,000. Kaga kuwa dole duk wani kayan masarufi da yake ƙasar nan shi ma sai ya ƙaru sakamakon ƙarin nan da ita wannan gwamnati ta yi wa na darajar dala da ta yi.
Sai dai irin wannan fafutuka da matasa irin su Ishaq Gandun Albasa ke yi da nufin nema wa mutan ƙasar 'yanci a wajen gwamnatin tarayya, da alama sun saba da na 'yan siyasar da suka gajiya kuma ake damawa da su a yau, irin su Honorable Saleh Hayataki, da ke ɗora alhakin laifin kukan da talakawa ke yi a wuyan gwamnonin da ke riƙe da madafun iko a jihohi. Wanda a ganinsa shugaba Tinubu ya riga ya sauke nauyin da aka ɗora masa.
Illa iyaka abin da ya rage bai wuci ganin gwamnoni su ma sun tausaya wajen fidda talakawa daga halin kuncin da suke ciki ba.
Makashinka na gindinka, talakawa, gwamnoni da ciyamomi su ne kusa da ku. Ba laifin Tinubu ba ne wannan yunwar da aka sa ku, laifin gwamnoni ne. Ba ruwan shugaban ƙasa, duk wata yana ba su kuɗi, ya ba su na lokacin gaman kuɗi, ɗimbin kuɗi, har tallafi aka janye na man fetur. Rarar tana hannunsu ake turowa gwamnoni da 'yan majalisu da kowa da kuɗaɗen da lokal gaman. Kullum gwamnonin sun kama kuɗin su riƙe, yanzu duk kuɗin na hannunsu, kuna mutuwa, kuna kukan yunwa, kuna karo da juna, amma gwamnonin kawai dan renin waye su ce ba su je su gawa shugaban ƙasa. Duk su ne suka sa ku a bala'i. Saboda haka magana yanzu a yau gwamnonin nan suka ga dama za su je su so kayan abinci su zo su riƙa saidawa a kowace ƙofa mai unguwa a kai da tsaro, ana saidawa talakawa a rahabajik ₦500 biyar ma. Ba gwamnati ba riba take ne ba, kuma daman tsarin mulki ne ya ce su riƙa saye, lokal government ta saya rara amfanin gona ta ajiye, su jihohi su saya su ajiye, saboda irin wannan ranar dama ake gudu. Yan kasuwa na gallaza muku, gwamnati bata da iko ta ɗan kasuwa magana. Saboda haka shi wannan sai a fito da wannan rumbu a buɗe, lokal government ta buɗe, jiha ta buɗe, kamar yadda federal government kuna ji kullum federal government na buɗe rumbu suna ita ke sai su ba su saye, ba ruwansu da rayuwarku. Dama tsarin mulki abin da ya sa wannan asusun ne a riƙa saye saboda rayuwa irin wannan ake gudu. Lokacin da ake galaza muku sai a fito da shi, lokacin na sayarwa, unguwa state ma na saidawa, federal ma na saidawa arha arha bijik, tunda dama ita gwamnati ba riba take nema ba. Saboda haka duk inda aka samu wata 5 ana wannan takarar tsakanin da yan kasuwa, dole na gwamnati za a ta saya a ranar yan kasuwa ko su biyo farashin gwamnati ko kuma nasu ya lalace. Gwamnoni sun ki, ga kuɗaɗen yanzu kakkab a hannunsu, duk suna nan kam da kuɗi, amma kuna ihu, kuna ta bola, kuna ta bola. Wallahi gaskiya al'amari idan kun fito ma ana nuna fushin kan cewa muna jin yunwa bisa doka da oda ne. Daman dukkan wata fitowa a nuna fushi ko a nuna damuwa a demokaradiyya halacci, amma bisa doka da oda, ka a taɓa kayan kowa, ka a zagi kowa. A yanzu ku riƙa cewa gwamna ka fito da kuɗin mu ka sayo mana abinci.
Honorable Sale Yahaya Taki kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Kazaure a jihar Jigawa. Da yake magana ake ta gwagwarmaya, wannan ce ta kai ga ƙudurin ƙungiyoyin ƙwadago na gudanar da zanga-zanga da kuma tsunduma yajin aiki. Sai dai kamar yadda aka ji a shirinmu da ya gabata, da alama wannan yunkuri na fuskantar tasgado daga wajen hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS. Ƙari kan wannan ƙalubale shine ikirarin ƙungiyar TUC da ke cewa takwararta NLC bata tuntuɓe ta kafin ɗaukar aniyar fara zanga-zangar kwanaki 2 a ƙarshen wannan wata na Fabrairu ba. Cikin wata wasiƙa da babban sakataren ƙungiyar TUC ɗin Nuhu Toro ya aika wa shugaban ƙungiyar NLC, na bayyana takaicin rashin tuntuɓar su tun kafin a kai ga ɗaukar matakin sanar da ranar da za a gudanar da wannan zanga-zanga. Har ma dai gabanin wannan saɓani sai da dukkanin ɓangarorin biyu suka amince da fidda sanarwar gargaɗi na makonni 2 na tafiya yajin aiki ga gwamnatin tarayya. Wanda kuma a wannan rana ta Alhamis ce wa'adin waɗancan kwanaki 14 ke cika. Abin jira a gani dai shine lokaci na ranar da za a ga ƙarshen wannan takaddama. Da wannan kuma mu kalli batun gyaran kundin tsarin mulki da majalisar dattawan wannan ƙasa ke shirin farawa. Tuni dai majalisar ta kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin da nufin samar da sabbin dokoki da kuma bibiyar dokokin da ake ganin akwai buƙatar yi musu garan bawul duba da sauye-sauyen rayuwa da zamani ke zuwa da su. Kimanin wa'adin shekaru 2 kwamitin ya ɗauka domin yin taza da tsifa kan kundin tsarin mulkin da aka samar tun shekarar 1999. Wanda kuma mutane irin su Malam Kabiru Shugaba ke bayyana jin daɗin wannan mataki da a ganinsa wata dama ce ga jagororin arewacin wannan ƙasa na su tabbatar da ganin an shigar da ƙudurorin da za su kawo yankin ci gaba.
Kamar yadda Allah ya kawo lokaci kuma na gyaran constitution da za a yi a cikin irin constitution na 1999, kuma ina buƙatar Arewa Consultation Forum su shigo su duba su ga cewa me ya kamata mu shigar na buƙatar mu da yake damun mu, me kuma bai da amfani a tare da mu a janye a sa. Sannan kuma ina buƙatar 'yan majalisun Arewa gaba ɗaya, musamman namu na nan jihar Kano, su shiga su ga cewa su ma sun kai kuduri wanda za a zo a gyara constitution nan, su kowa ya zauna da local government ɗinsa, a zauna da disable, a zauna da ƙananan manoma, a zauna da ƙananan 'yan kasuwa.
Kasuwa, a zauna da ƙananan talakawa marasa yau da gobe, a zauna da 'yan kasuwa, a zauna da masu sana'a hannu, a zauna da dukkan wanda ya kamata, a zo a ƙirƙiro abubuwan da yake damun mutane, a shiga da cikin constitution yadda zai kawo sauƙin aiki gwamnatin tarayya ba tare da taɗiya ba. Kada ɗan majalisa ya kawo motion wanda ya kamata ana ganin babu shi a constitution a ture. Sannan kuma lallai ne a shigar da tsarin ƙananan hukumomi, a tabbatar da zaɓe ya koma hannun INEC na ƙananan hukumomi. Sannan kuma autonomy da ake ba local government, ya kamata a samu 70% a ba local government, 30% a ba wa jiha, jiha ta haɗu a joint project, a tsari a aikin da zai kamata a yi domin a kare dukiya da talakawa da suke amfani da kuɗaɗen da ake amfani da zuwa talaka, a kare su.
Baka ganin wannan tunani naka da wannan ra'ayi naka ya fi kyau a ce a rubuce ka rubuta shi ka miƙa shi ga majalisar?
Eh, a kira nake da su dawo gida su zauna, domin in ka rubuta ka kai sai a ce to ai sai ka je ka samu dan majalisa ka. Amma ina da buƙata idan dan majalisa ya dawo local government ɗina mai ra'ayi iri na samu dialogue a rubuta a bashi.
Malam Kabiru Shugaba kenan, ɗan siyasa a Kanon Dabo. Da wannan makarkato da akalan shirin ga masu yabawa waɗanda aka damƙawa amana a mataki na jagoranci da wakilcin al'umma. Farawa da Aminu Aliyu Zakirai.
Yaba wa shugaban Lafiya Saka Foundation na ƙasa baki ɗaya da ta Zahardin Adam Zakirai bisa abubuwan da yake mana na alkhairi a ƙaramar hukumar Gabasawa, musamman inda ya ɗauki tsari na tallafawa matasa a ɓangaren harkokin wasanni da kuma ɓangaren lafiya. Shi ma ya zo ya ba da gudunmawa ta musamman da inda ya zagaya asibitin garin Zakirai ya tallafa marasa lafiya da kuɗi, sannan kuma ya zagaya cikin laboratories ya ga matsalolin da ake da su a cikin labs ɗinmu da wasu ɓangare na asibitin, ya ce zai taimaka musu da instrument domin bunƙasa harkar lafiya a ƙaramar hukumar Gabasawa. Sannan bayan haka ya zagaya makarantu na Islamiyya domin duba matsalolin da suke fama da shi, su ma ya ce akwai tallafi na musamman da zai zo ya kawo musu don ci gaba da harkokin addini. Sannan bai tsaya nan ba, yana taimakawa matasa da ayyukan yi, musamman akwai wanda ya sama wa aikin soja a ƙaramar hukumar Gabasawa. Sannan a yanzu haka ya karɓi CV ɗin wasu wanda suka nemi aikin ɗan sanda, su ma zai iya bakin ƙoƙarinsa domin tallafa musu da ayyuka domin yaƙi da zambanza.
A ce duk gaba ɗaya a garin ku na Zakirai shi kaɗai ne yake taimaka?
Shi kaɗai ne yake taimakawa da abubuwa na aljihunsa, yake taimakon al'umma. Sai Alasan barka, mutanen karamar hukumar Gabasa ma su ne masa godiya. Yanzu haka zai tsallaka karamar hukumar Gezawa ya ɗora su ma ya ci gaba, ba don ko ba ya ce ayyukansa sai sun shafi jihar Kano da arewacin Najeriya baki ɗaya.
Yayin da matashi Aminu Aliyu Zakirai yake wannan yabo a mataki na tarayya, shi ko Aminu Yola Madakin Kwankwasiya na cewa babu shakka Kanawa sun yi kyan kai wajen zaɓen 'ya'yan Kwankwasiya a zaɓen da ya gabata. Don haka ne ma yake fatan a ɗora 'yan cikin gida a mataki na zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi.
In yaba mai girma zababben gwamnan jihar Kano bisa aikace-aikace da yake na alkhairi, kuma in ƙara yabawa shugaban majalisar dokokin jihar Kano. Hakika a wannan majalisa ta 10 dokoki da aka yi masu amfani wanda za su taimaki al'umma. Dan majalisar Fage Tukur Fage ya kawo wani abu na gaggawa a sakamakon cikin wannan bala'i da ake da yanayi na tattalin arziki, domin gaba ɗaya 'yan majalisar suna jin wannan abun har su kansu na 'yan adan suka ce a wannan taimakon al'umma ne. Haka zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga zababben gwamnan jihar Kano, Honorable Abubakar Ma'azu Mojo Speaker, tsohon speaker na majalisar karamar hukumar Gwale. Tumun nan waliyi ne, shahidi ne na Kwankwasiya. Mai girma gwamna, kada a zo maka da wani dungushe a karamar hukumar Gwale. Ni kaga dan municipal ne, amma wannan amini nawa duk ruwa duk sanyi duk tsanani ba Kwankwashe ne usul. Mai girma gwamna, a duba koken bayan Allah nan lokacin mulkin wayannan mutanen sai da suka yi masa tayin miliyan 15 ya kau da kai, aka ƙara masa farashi, aka ƙara masa miliyan 10 ya zama miliyan 25 dan ya bar Kwankwasiya. Mai girma gwamna, a duba lamarin Honorable Abubakar Ma'azu Mojo Bika.
Me kake son a yi masa?
A bashi rukun karamar hukumar Gwale domin shi ya fi cancanta a karamar hukumar Gwale. Ruwa da iska shi ya Kwankwasiya dan Allah. In har ka san Abubakar Mojo sifika na karamar hukumar Gwale tun ne na gari, amma mai girma gwamna kada a kitso da kwarkwata a karamar hukumar Gwale.
Da gusawar madakin Kwankwasiya Aminu Yolan ne kuma sai ga Usman Muhammad Kibiya ya zo ɗauke da saƙon fatan alheri ga jagororin Kwankwasiya a Kano. Ko da yake shi ma bai gushe ba sai da ya kira ga madugun Kwankwasiya kan a kiyaye da 'yan shan kai cikin kunshin tsoffin shugabannin ƙananan hukumomi da suka yi mulki ƙarƙashin gwamnatin APC Gandujiya.
Mai girma jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mun ji waɗansu mutane suna faman ziyartar ko ina social media, gidajen rediyo, suna faman surukatan kan cewa kuna zuwa kuna zama da su, kamar ciyamomi na karamar hukuma suna maganar kan cewa kuna zama da su, suna sa ran za su dawo cikin jam'iyyar NNPP. To mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba wai muna bakin ciki da shigowar su cikin jam'iyyar NNPP bane, ba bakin ciki muke yi da hakan ba, saboda mai ita gwamnati da kake gani roba ce. Mu dai fatan mu.
Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Mu da muke a ƙasa tintintini muke ta faman tiritiri da al'umma tamu ga baki ɗaya ta jihar Kano har zuwa mataki na ƙaramar hukuma Rano da Kibiya da Bunkure. Ko da Allah ya sa za ku karɓi mutanen nan, mu ba mu ce kar ku karɓe su ba, saboda me? Mu duk abin da kuka yanka shi muke ci, saboda biyayya a dangane.
Amma gashi nan kaman kalamanka yana nuna ba kwa goyon bayan wasu su shigo, saboda kuna ganin suka shigo za su tare kamar wata damar ku da kuke so ku samu.
Babu wani abu da za su iya tare mana, saboda me? Saboda rabo da ajali kan cewa ba za mu taɓa samun saɓani da su ba. Duk abin da ike rabon mu ne, mun tabbata kan cewa insha Allahu ba zai kubuce mana ba. Da haka
Kana tsoron a ce tsohon shugaban ƙaramar hukumar ka ya dawo jam'iyyar ka ta NNPP?
Na maraba da shi, ko da ya dawo din kada a sake su a basu wata dama. To idan mutanen nan sun zo za su yi biyayya ga ku kamar inda muke yi da ku, muna maraba da su, amma in dai za su kawo mana akasin haka, to mai girma injiniya karka karɓar mana su.
Usman Muhammad Kibiya na wannan batu ne kuma a sa'ilin da mataimakin shugaban riko na karamar hukumar Rano Alhaji Dahir na Dadar Rum ke yin godiya ga waɗanda suka yi uwa da makarbiya wajen kaiwa ga matsayin da suke kai a yanzu. Yana mai shan alwashin gudanar da aiki tukuru domin ci gaban al'ummar yankin.
Da bana tare da tsarin da aka ce dan jam'iyyarka dan uwanka, to yanzu na ga haka ne. Ɗaya kenan, sannan kuma naka sai naka. Dukkan abin da yake faruwa mu da muka shigo, Allah subhanahu wataala ya mana alƙawari, amma ƙoƙarin waye? Ƙoƙarin Kabira Lasar Rubu. Ban san haka yake ba yadda na matso kusa da shi. Ashe mutum ne ingantacce, ashe mutum ne da yake so ya kwatanta adalci. To duk mai kalubalantarsa san rai ne ba wani abu ba. Idan ka zo ka bani shawara a matsayinsa na mai hankali, zai tsaya ya auna ya duba, nan taken bate ba zai ce bate ba, in ta yi kuma zai ce ta yi, kuma za a aiwatar. Saboda haka dukkan wani ci gaba da zai faru a Rano, Kibiya, Bunkure, ina tabbatar muku lungo da sako ba ina ba a shiga. Ina son yi amfani nan dama da ni kaina da malamanmu da shi kansa wannan Allah ya kawo a matsayinsa yau na shugaban karamar hukuma nan gaba kaɗan da yadda Allah. Ƙaimi ake mana an ce kamar kumbo, to kamar yadda Kabiru yake haka za mu zama. Kuma duk shirin da ya ce mu rufa, in Allah da za mu rufa. Saboda haka muna da jaddada godiyanmu ku kanku matasa da goyon baya da haƙuri da inda muka keto muka samu kanmu yau. Ranar da wannan bawan Allah ya zauna ya ji shi yayi daidai a kujera, zan ce to maganan matasa.
Yayin da Alhaji Dahiru na Dadarum ke yin wannan godiya, sai ga Ibrahim Datti Lambu, baban Salim da Salima, bayyana jin daɗin dacen da Honorable Abubakar Suleiman Mai Rogo ya yi na samun shugabancin riko a ƙaramar hukumar Tofa, har ma yake ganin mukami ne da aka ɗora ƙwarya bisa gurbi na ta.
Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarori da Allah ya tabbatar mana na kujerar ciyaman na ƙaramar hukumar Tofa, wato mai girma Honorable Abubakar Suleiman Mai Rogo. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf tare da ubanmu kakanmu mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya tabbatar mana da alkhairi baki ɗaya. Sannan mai girma Honorable Abubakar Suleiman Mai Rogo, ciyaman na ƙaramar hukumar Tofa, yanzu haka yana miƙa saƙon bangajiyarsa ga kafitanin al'ummar ƙaramar hukumar Tofa waɗanda suka samu damar zuwa taya shi murna da waɗanda suka kira a waya da ma waɗanda ba su samu damar zuwa ba. Yana miƙa saƙon bangajiya a gare ku al'ummar ƙaramar hukumar Tofa. Yana godiya, yana godiya, yana godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya bashi ikon sauke nauyin al'umma baki ɗaya.
Baban Salim da Salima kenan, Ibrahim Datti Lambu, sakataren yada labarai na jam'iyyar NNPP a karamar hukumar Tofa. Shi kuwa Comrade Kabiru Situwari Mun Gado na ganin a yadda jagororin Kwankwasiya ke ƙoƙarin saita jihar Kano, babu yadda za a yi su bari 'yan shan kai su bata musu tsari. Musamman ma idan an yi duba da irin tanadin da ya ce kwamishinan lafiya ya yi wa karamar hukumar Gwale.
Ina so in yi amfani da wannan dama in yabawa mai girma kwamishinan lafiya na jihar Kano, domin duk mutumin da ya ga abubuwan da ake a ɓangaren harkar lafiya ya san mai girma kwamishinan lafiya ya cancanci yabo. In gayawa mai hular kwano a karamar hukumar Gwale, ba mu san kowa ba a karamar hukumar Gwale, jagoran karamar hukumar Gwale shi Dr. Abubakar Labaran Yusuf. Ba wanda zai ya tafi jiranin sa ya dawo ya zo ya ce shine jagora a karamar hukumar Gwale.
Kai dan karamar hukumar Gwale ne?
Ni dan Kwankwasiya ne, kuma ko gadon karamar hukumar Gwale za a raba sai an bani nawa, domin mu ne cikakkun 'yan karamar hukumar Gwale. Idan mutum ya isa ya fito ya nuna mana katin jam'iyya a karamar hukumar Gwale. Ina so kuma in yi amfani da wannan dama in gaya mai girma kwamishinan lafiya, wannan fada ta riga ta nuna ka riƙe mutanenka irin su mai girma Aminu Ahmad Barkum, mutanen da suke tiritiri da al'umma, suke riƙe mutanenka, suke taimakon al'ummarka, irin su mai girma PA Anas, irin su mai girma sakatare, irin su mai girma Abba Danzara. Ya zama dole ka riƙe mutanenka, domin wannan fada ya riga ya nuna su suka fito suka yi ruwa suka yi tsaki suka tsare ka, suka Kare mutuncinka da martabarka.
Nan dai a Kwankwasiya duk kawunan ku sun rabu kenan.
Ba wani maganar rabuwar kai, Alhaji, ba za mu yadda da tsari ba ne mutum ya zo ya riƙe jam'iyya shekara 8 wani ya tsallako ya ce shine jagora a ƙaramar hukumar Gwale. Ba za mu yadda da wannan tsarin ba.
Comrade Kabiru Situwa kenan, ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado a jam'iyyar NNPP. Daga ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa kuwa, Zaradin Eskabara ne yake mai da martani ga masu ganin baikin Sanata Rufai Sani Hanga. Bayan kuma a cewar na Kabaran, sanatan ya sauke dukkanin wani nauyi da aka ɗora masa.
Kowane ne mutum a jihar Kano in dai zai zo ya taɓa distinguished Senator Rufa'i Sani Hanga, wallahi ba za mu ɗaga masa ƙafa ba, saboda wannan mutumin ƙaramar hukumar Gwale ya zo yana faɗa wasu maganganu lokacin da mai girma distinguished senator ya ɗauki 'yan sanda ya ba wa wasu mutum biyu sojan ƙasa, sannan ya zo ya ɗauki nauyin 'yan makarantar BUK, ya ɗauki nauyin 'yan makarantar Poly, duk ya biya musu registration, sannan ya zo ya ba da empowerment na mata sama da mutum 1000. Da sai ka zo ka fara faɗa alheri, sannan daga bayan ƙalubale ya samu kai ƙalubale. Hawainiyar ka ta kiyayi raban mu na ƙaramar hukumar Gwale. Idan dai ka ƙara taɓa sanata, to mu zaka ji ba wasu zaka ji ba.
Amma riga kake ɗinka ba wuya da wa kake?
Shi duk wanda ake da shi ƙaramar hukumar Gwale wanda bai taɓa yin takara ba, an bai takara ba a jam'iyyar AA, ya yadda takarar nan ya gudu saboda ba zai iya ba, ba shi da ko mutum ɗaya. Kuma duk wanda ya sai Allah ya ɗaga darajarsa. Shi yasa muke gode wa mutane masu mutunci irin su Alhaji Yusuf Darma wanda yake zuba dukiyarsa a kan wannan harkar tsarin namu na Kwankwasiya. Shi yasa mai girma distinguished Senator Rufai Sani Hanga ya ce mu gode maka, da Alhaji Nura mai ƙarfi Dala shi ma ya ce mu gode maka saboda abubuwan da kake wa tsarin Kwankwasiya. Da ƙarfin ikon Allah sai Allah ya aiko maka da babban rabo.
Zahraddin Eskabar kenan, sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa a siyasar Kwankwasiya. Makarkare shirin da ziyarar da Suwidi Nasiru Ziyara ya sake kawo wa ƙungiyar 'yan magani a karo na biyu, tun bayan takaddama da ta kunno kai tsakanin ƙungiyar da kuma gwamnatin jihar Kano. Wanda a ganin Suwidin, rashin yi wa tafkar hanci da kuma ɗaukar mataki daga gwamnatin na iya zama barazana ga rayuka da kuma lafiyar al'ummar jihar Kano.
Na sake dawowa na jajantawa masu sai da magani a kasuwar Sabon Gari.
Gaskiya ne.
Duk duniya ba inda ba a sai da magani a kasuwa. To tsarin da muke so muke kira ga mai girma gwamna. Maganar ɗan goro da aka ce an gina, mun yadda da maganar ɗan goro. Duk wanda yake zuwa yake oda daga China ko India ko kamfanuka suke yin magani. Tunda an ce akwai ofis na NAFDAC da ofishin NDLEA da na 'yan sanda. To duk wanda ya ɗauko maganinsa daga waje sai ya fakin a can.
Gaskiya ne wannan. A ƙyale 'yan kasuwa su
Su kuma ƙananan 'yan kasuwa su ji san su ringa saran magani. Ba zai yiwu a ce an zo an rufe kasuwar Sabon Gari yau tsawon kwana 5.
A taimaka mana.
Sakamakon rufe kasuwan nan.
Muna cikin wani hali.
Ku zagaya asibitoci ku gani, rashin magani ya sa paracetamol ₦100 ya koma ₦1,000. Fulajin da ake sai da shi ₦100 ya koma 2,000. To mai girma gwamna, so ake jama'ar ka su ringa mutuwa haka kawai? Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna a duba wannan tsari, a zo a magance wannan matsala kan jama'ar ka su ga wani hali.
Honorable Suwidi Nasiru Ziyara kenan, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin Kano a ƙaramar hukumar Sumaila.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nasa ne muke naɗe tabar shirin a wannan lokaci, a madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango. Sai ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.